Iran suna cikin tsaka mai wuya na zaɓen shugaba, supreme leader. Suna they are in state of dilemma, confusion. A yanzu sun rasa wanda za su zaɓa bayan naɗin ƙwarya da aka yi a ƙasan Iran. Har yanzu ba a zaɓi shugaba ba, supreme leader. Sunaye guda uku ne aka bada. Akwai Hassan Khamenei, akwai kuma Mujtaba Khamenei, akwai kuma Ali Reza. Ali Reza. Su uku aka zaɓa, shugabanni guda uku, ana so a tantance guda ɗaya, amma har yanzu an gagara tantance guda ɗaya. Suna cikin tashin hankali, suna cikin confusion, an rasa wa za a zaɓa. Wayansu sun ce a zaɓi ɗansa, eldest son nashi, shine Mujtaba Khamenei. Mujtaba Khamenei shine babban ɗansa wanda yake shekara 55, ya yi soja, ya je yaƙi, yana da experience. Akwai kuma grandson ɗin shi, jikansa, wanda ake kiran shi Hassan Khamenei, shi ma yana da ilimi, yana da basira. Akwai kuma Ali Reza, shi kuma Ali Reza shi ma haka, the same thing, yana da ilimi, yana da dukkansu suna da ilimi. Har yanzu an rasa zaɓen mutum ɗaya. Har yanzu suna cikin confusion, sun rasa wa za su zaɓa. Wayansu suna supporting wayannan, wayansu suna supporting wayannan, wayansu suna supporting wayannan. Amma National Security Secretary Security Council na ƙasar Iran, Ali Larijani, ya riga da ya naɗa riƙon ƙwarya. Yanzu haka akwai shugabanni riƙon ƙwarya, duk shugabannin riƙon ƙwarya suke yi, ba a zaɓe su ba. Ana so a yi zaɓa ne, amma har yanzu ba a yi zaɓi ba. They are in state of dilemma, confusion. Senior Iran Revolutionary Guard ya yi jawabi, ya ce ƙasan Amerika da suke neman ƙasan Iran ta daina ƙera ballistic missile ɗinta 1000 km, 1005 km, 2000 km, wanda yake da ƙarfi, wanda yake tafiya a minti 13 zuwa 15 ƙasar Isra'ila. Wanda ƙasar Isra'ila da Amerika suka dage cewa yana ɗaya daga cikin sharuɗansu, dole ƙasar Iran ta daina ƙera ballistic missile idan suna so su daidaita. Abu uku Amerika suka nema. Na farko, nuclear weapons, uranium ɗin gaba ɗaya su ɗauka su basu, sai ballistic missile production su daina ƙerawa mai dogon zango, mai short range, sannan kuma proxy groups irin su Houthis da Hezbollah su daina taimakon su. In ji wannan senior Iran Revolutionary Guard, ya ce abin da suka ce kar mu ƙera shi kuma yanzu muke amfani da shi wurin gamawa da su. Da shi muke amfani da shi yanzu a ƙasar Isra'ila da embassy embassy nasu wurin rusa su gaba ɗaya. Abin da kuma suke nema mu daina ƙerawa. Abin da ya ce su ƙasan Amerika da Isra'ila ba sa so su daina ƙerawa saboda yana ɗaya daga cikin sharuɗansu, kuma yanzu shi ne yake taimakon su wani abu. Na gaya muku abin da Amerika suka yi wa Gaddafi kenan. Lokacin da Amerika suke zargin Gaddafi cewa yana ƙoƙarin ƙera makamashin nukiliya, sai suka samu na kusa da shi, suka yi suka yi ya daina, ya ƙi, sai suka samu na kusa da shi suka yi bribing nashi, shugaban ƙasar Uganda Museveni, ya je convincing ɗin shi, shine best friend ɗin shi a lokacin, akan cewa idan ya yi amfani da uranium ɗin, ya je ya dismantle, ya je ya narkar da shi gaba ɗaya uranium da yake so ya mallaki makamashin nukiliya, to su kuma sun ɗau alƙawari za su yafe mishi kuma za su cire mishi takunkumi. Gaddafi yana zuwa yana narkarwa, a 2008 Obama ya zo ya yaƙe shi, ya kashe shi. To haka Iran sun san da wannan. Abin da suke so ka yi, idan ka yi za su zo su yaƙe ka, kuma lokacin baka da ƙarfi, baka da makami. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.